Ya san ana zaunan lafiya a Najeriya nan. A lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai, aka samu su Tafawa Balewa, aka samu su Awolowo, aka samu su Azikiwe, kowa yana gwagwarmaya ne ya za a yi 'yanta mutanen shi. Talakawan a lokacin da gaske suke. Da aka fara samun gurɓacewa daga talakawan, da Allah ya tashi sai ya sallaɗo ya turo maƙiya, sai suka bi dare ɗaya sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su da suka hau, me suka yi wa ƙasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi? Tun daga lokacin da su Aguiyi Ironsi suka kashe su Sardauna har yau, an sake samun wani shugaba wanda aka ji daɗin shi? Ba a samu ba. Wanda ya taho za a ji daɗin nashi, shi ma aka sake kashe shi, Murtala. Wani ya sake tasowa za a ji daɗin shi, shine 'Yar'Adua, shi ma ya mutu. Allah ya ƙi bar wa ƙasar wanda zai rahama mata. Me yasa? Laifin shugabannin ne? I. Laifin talakawan ne? I. Domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin. To in wani ya zo mutumin kirki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ga cewa bai dace da su ba. Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da su, na sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa ne ɗauka. Ina cewa da talaka suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba. Domin suwa zai shugabanta? Suwa za su zama ministocin? Suwa ne ne gwamnonin? Suwa ne ne kwamishinonin? Suwa ne ne campaign managers na Buhari? Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin team ɗin campaign Buhari, campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60. Naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari, aka ce waɗannan figures ɗin fa, sai ya ce a yafe mishi, yana da 'ya'ya, yana da mata, bai sayar da zai ba, shine da ya samu wannan damar shine ya ɗan ƙara a cikin kam bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi, Najeriya sai mai gaskiya, irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je kaka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Ɓalewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya. Sardauna shine mai shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, a da suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a in dai magana Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wa Namadi Sambo, ban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi Namadi Sambo, lokacin da za a yi zaɓen shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wane taimako za ka yi mana, Malam Albani? Na ce to in dai magana Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗin nan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yadda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasahar. A cikin kwana nawa muka yi Namadi kamfen lokacin da ya fito takarar gwamna? Kamfen nawa muka yi? Amma dangwala ƙuri'a ake, ana cewa tunda Malam Albani ya ce a dangwala, nan za a dangwala. Amma ka san har a lokacin da ni kaina na ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, so ɗaya na taɓa ganin shi.
Ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi. Ban taɓa buga mishi waya ɗauka ba. Har shekara guda ban taɓa ganin shi ba. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban ƙasa ba a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci ba. Na ce a hannun Allah ne. Me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali? Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015? Me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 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 2015 kaza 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 kaza? A yaushe, ina, a ina Buhari ya faɗi wannan maganar? Duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su. Amma tare da haka, ku ji ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugabanku ba, don in Buhari ya zama shugabanku hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'Adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sunkuyi da kai, ya ce sai ya ɗauka nazari ne irin na manya, sai ya ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki naira biliyan 11, ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaransu ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare, yaransu ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sashi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya, ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku. Kana da gaskiya tsakaninka da matarka? Kai shugaban ƙungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka? Kai shehin ɗariƙa, kana da gaskiya tsakaninka da muridanka? Kai mai wa'azin masallaci, kana da gaskiya tsakaninka da ɗalibanka? Kowa ya je wa kanshi bincike, jama'a. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya zare wanda ya fi dacewa da 'yan Najeriya ya ƙaƙaba musu. Ku kiyaye, Allah ya ɗauki wanda ya dace da mutan ƙasan ne ya ba su. Suna so ba sa so, haka Allah yake haƙuri da ɗabi'unku. Yana so baya so, yayi yayi, ga abin da yake so, ba za ku bi ba. Don haka zai ci gaba da ɗora muku irin waɗanda suka dace da ku. Gashi karatu ne yake faɗi yau shekara 600 da rubuta wannan littafin da ke gabana. Yake cewa ayyukan bayi ne talakawa suke bayyanar wa talakawa a matsayin ainihin shugabanninsu. Sai yake cewa wataratan bi adu. Ana nan sai ga su Ojukwu sun ɓarke bayan gwamnati ta zauna, an kashe su Sardauna. Gowon ya zo yana shekara 28 ya zama shugaban ƙasa, matashi mai hamasa, ya zo da nufin gyaran ƙasa da haɗa kan ƙasa. To amma saboda talakawan akwai level na corruption, sai Allah ya kawo su Ojukwu. Mawaƙi da kanshi na arewa mai ya ce ɗan tawaye ne mai himma, da gaske Ojukwu yake, sai ya keta ƙasar. Ana nan An kwantar da fitinar su Ojukwu, su Dimka suka taso daga Niger Delta, daga Middle Belt, daga tsakiyar arewacin Najeriya, suka kashe Murtala. Aka zo aka samar da gwamnatin da ita ce tushen corruption a Najeriya financially. I am sorry to say, ita ce gwamnatin head of state Obasanjo da Musa 'Yar'adua. Wannan gwamnatin ita ce tushen corruption, don a lokacin talakawa da 'yan boko da 'yan siyasa ba su san me ake ciki ba. A daidai lokacin waɗannan mutanen suka bi suka azurta kansu da dukiya mai ƙarfi mai yawa, amma sai suka ɗan saka wa talakawa wasu abubuwa waɗanda talakawa suke ganin kaza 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 ne. Aka zo aka samar da gwamnatin Shagari. A lokacin nawa ake siyan kwalin Omo? 3 da sisi. Nawa Omo ya zama? A daidai wannan lokaci ana cikin wannan bala'i, sai ga musiba ta ɓarke wa 'yan Ghana. Muna matasa aka zo ana labarin cewa gishirin miya a Ghana sai an sa na sile yake isa. Iyayenmu suna mamaki, gishiri na sile. Sai aka ce ana bala'i, 'yan Ghana suka danno suka yo ƙasar nan. Ƙasar Ghana mafi yawancinsu ba musulmi ba ne. Da Allah ya jarabce su da wannan, da suka koma suka dubi matsalolinsu, suka koma suka gyara abin da suka gyara, sai Allah ya tayar musu da wani matashi, Jerry Rawlings. Ya kama su Acheampong duk ya kashe su. Kashe su Acheampong, shikenan sai ainihin bala'i ya kwanta a ƙasar Ghana. Yau ga ƙasar Ghana, professor ne yake shugabancinsu. Tana daga cikin ƙasashe waɗanda suke da mustakbali, bright future, waɗanda ake ganin tarihinsu zai kyautatu ta hanyar kuɗi, ta hanyar kasuwanci da sauransu. Wutar lantarki a ƙasar Ghana ta fi daɗi fiye da nan. Man fetur ya bayyana gare su, gashi nan suna tsara yadda za su ji daɗi. Ka je ka ga shugabansu professor ne, amma in ya ga dama sai ya zo ya wuce nan da Honda Civic, daga shi sai ɗan sanda a gaban shi. Akwai shugaban ƙaramar hukuma da ya isa yanzu ya wuce daga shi sai ɗan sanda? Boko Haram kawai sun ishe shi. Haka ne ko ba haka ba? Baka ji shekaran jiya abin da wata tasha ta ba da labari ba? Ofishin hukumar zaɓe na Najeriya yana cike da tsaron da ba a taɓa ganin hukumar zaɓe irin shi ba. A daidai lokacin ta Ghana kuma buzaye ne ƙwaya biyu suke zaune suna shan shayi, suna jiran shugabansu Jega na Ghana. Buzaye ne guda biyu suna shan shayi. Aka zo aka wuce aka gaisa da su, aka ina, aka ce za a ga shugaban zaɓe ne, suka ce ku shiga, yana ciki. Yanzu in ka je ganin Jega, ba rigarka ba, sai an sa na'urar da har cikin hanjinka sai ta leƙa ta ga ko akwai bom. Har cikin hanjinka in za ka je ganin Jega sai an wanke ka fes da na'ura, ka shiga cikin wani akwati, ya duba ka, an tabbatar ba komai, sannan sai a ce shiga. Biro in a gani a jikinka ba a yadda, sai a ce a je shi. Biro ma ana suspecting ya zama bomb. Me yasa? Shine wataratan bi aduwin, wani lokaci sai Allah ya sallado maki. Ba wanda yake da labarin da wasu tsiraru da ake kira 'yan Niger Delta. Sai ga 'yan Niger Delta sun barko wa ƙasar, sun gallabi ƙasar, sun fitini ƙasar. Ana nan me zai biyo baya? Sai ga Boko Haram. Yanzu Boko Haram ɗin nan, wane ne za ka ce Boko Haram, kuma wane ne za ka ce ba Boko Haram ba? Wanda ke kusa da kai yanzu kana shakka Boko Haram ne ko ba Boko Haram. Matarka a ɗaki kana tunanin Boko Haram ce ko ba. Jakar matarka kana tunanin akwai bom ciki ko babu. Me yasa Allah ya firgita ku da 'ya'yan da kuka haifa? Kwamishinan 'yan sanda na tsoron Boko Haram. Sufritandan 'yan sanda na ƙasa yana tsoron Boko Haram. Shugaban ƙasa yana tsoron Boko Haram. Shugaban majalisa yana tsoron Boko Haram. Kowa na tsoron Boko Haram. In ka ce ina Boko Haram ɗin suke, sai ce bai sani ba. A ina suka taru, ku je ku yi maganin, sai ce bai sani ba. Sai a ce an cire miliyoyin kuɗi saboda Boko Haram. Ba wani abu ne Boko Haram ba, zunubanku ne suka juye suka zama Boko Haram. Kuma ina faɗin wannan maganar kuma zan sake faɗinta a yanzu. Ma damar za a ci gaba da zalunci, to Boko Haram has come to stay.
Boko Haram ba za ta ƙare ba. Kuma barin gaya muku, ku 'yan uwana musulmi, a wannan mazaunin da nake zaune na shayin magana cewa babu shakka ya tabbata an samu daga cikin bama-baman da ake bugawa wasu 'yan siyasa ne, wasu kiristoci ne, amma wallahi bai wuce kashi 2% ba. Wallahi bai wuce kashi 2% ba. Waɗannan yaran da kuke renawa, in da 'yan shekara 30 ne, 40 suke buga bom, yanzu 'yan shekara 12 ne, 'yan shekara 13. Me yasa suka gallabe ku? Me yasa kuke jin tsoronsu? Yau da za su aiko kwamishinan 'yan sanda na garin nan, suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Yau da za su aiko gwamnan garin nan, suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba an samu wani shugaban 'yan sanda mai kuri ba, yana cewa, "Your days are numbered," kwanakin ku a lissafe suke, saura kaɗan. Ya gama faɗin wannan, suka zo ƙarƙashin ofishin shi suka buga bom, kowa ya mutu, motoci suka wargaje. Ya dawo daga Gombe kenan, ya gama faɗin wannan maganar, ko zama bai ba ofis ɗin, suka shiga suka buga bom. Ta ina suka bi shi? Aljanu ne ko mala'iku? ‘Ya'yanku ne, ƙannanku ne, yare suke irin naku. Me yasa? Zunubanku ne. Yadda suke bin ku, haka kowanne ta'addanci zai rinka bin ku. Saboda haka ku kiyaye. Wataratan bi aduwin,